أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
واجعله يقلد في صبر للهادي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a wannan tasha mai albarka ta Wisal Hausa TV, mune muku lale marhabin da sake dawowa a cikin wannan shiri namu mai albarka, shirin ladubban musulunci. Shiri ne wanda yake faɗakar da 'yan uwa musulmi maza da mata zuwa ga ladabi ga al'amuran rayuwarsu ta addini. Ladubba, kamar da mun yi bayani, ladabi a musulunci shine ɗabi'u waɗanda za su gyara halayen mutum zuwa ga kyawawan ɗabi'u, ta yadda mutum zai zama mai ladabi da biyayya ga Allah subhanahu wata'ala, mai ladabi da biyayya ga manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mai ladabi da biyayya ga mahaifa bisa ga ma'aunin shari'a, mai ladabi da biyayya ga sauran al'umma gaba ɗaya bisa ga ma'aunin shari'a, har ma mai ladabi da biyayya ga dabbobi bisa ga ma'aunin da shari'a ta aje. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya fahimtar da mu daidai, ya ba mu ikon aiki da daidai, kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikhlasi a cikin ayyukanmu, wallahu musta'an. Mun tsaya ne a cikin babin farko a cikin wannan littafi namu na Kitabul Adab, littafin da shehin malami Fuad bin Abdulaziz Ashalhub ya rubuta. Mun tsaya a gaba ta huɗu inda malam yake cewa: la taqul nasitu walakin qul unsitu aw usqitu aw nusitu. Malam yana cewa karkace na manta wani abu na Alƙur'ani, aya Ƙur'ani ce ko sura ka haddace ta kan manta ta, to kada ka yi amfani da wannan lafazi na cewa na manta aya kaza ko na manta sura kaza ko na manta abu kaza da na haddace. Sai dai ka ce unsitu, an mantar da ni, ko kuma uskittu, an kayar min da haddata, au nusitu, ko kai da lafazin nusitu. A daidai nan kamar malam an yi masa tambaya cewa kamar an tambaye sa ne meye hukuncin yan uwa musulmi da in sun haddace wani abu na Alkur'ani ya kubuce musu, idan suka zo suna magana sai su ce ai aya kaza da na haddace na manta ta, sura kaza da na haddace na manta ta. Kamar an wa malam wannan tambaya ne, sai malam yake gaya mana abin da Allah da bi a tarbiyya ta addini, a tarbiyya ta musulunci, cewa kar mutum ya ce ya manta, sai dai ya ce an mantar da ni. Wannan shine lafazin da ya fi dacewa ya faɗa, an mantar da ni, kar ya ce na manta. Domin kalmar na manta, kamar yadda bayani zai zo nan gaba, za mu ji abin da ake nufi da hana a faɗe ta. Dalilin da yasa aka ce mutum kada ya ce na manta, ya ce unsitu ko kuma ya ce nusitu, ma rawathu Ummul mu'minina Aisha radiyallahu anha qalat: sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama rajulan yaqra'u fi suratin bil-layl faqala: yarhamuhullah, laqad adhkarani ayata kaza wa kaza kuntu unsituha min surati kaza wa kaza. Dalilin da yasa an ka hana mutum ya ce na manta, sai dai ya ce an mantar da ni. Hadisin da ya inganta daga ummuna Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ji wani mutum ya qara'u fi suratin billayl, yana karanta wata sura da daddare. Faƙala yarhamuhullah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya ji kan wannan bawan Allah, laqad azkarani ayata kaza wa kaza, haƙiƙa ya tunatar da ni aya kaza da aya kaza, kuntu unsituha min surati kaza wa kaza, na kasance ana mantar da ni ita a sura kaza da sura kaza, amma karatun nan da yake yi ya tunatar da ni inda wannan aya din take, a wace sura take. Wa fi riwayatin inda Muslim, a wata ruwaya wadda Imamu Muslim yayi, laqad azkarani ayata kuntu usqituha min surati kaza wa kaza. Manzo Allah cewa yayi haƙiƙa ya tunatar da ni wata aya wadda ake kayan min da ita daga sura kaza da sura kaza, amma yanzu sai ya tunatar da ni ita.
Wannan hadisi Imam Bukhari ya ruwaito shi hadisi na 538. Imam Muslim ya ruwaito shi a hadisi na 788. Wato wannan hadisi yana karantar da mu ƙarara hani daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na kada mutum ya ce na manta aya kaza ko na manta sura kaza. Wannan yana daga cikin rashin ladabi ga Alƙur'ani mai girma. Abinda an ladabi mutum ya ce an mantar da ni ko an kayan min da haddata. A daidai wannan hadisin akwai wani bayani wanda a Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin rahimahullahu ya kawo a cikin sharhin Sahih al-Bukhari da ya yi, sharhu Sahih al-Bukhari a mujalladinsa na 6 shahi na 99. Malam sai ya ce wa fihi dalilun ala anna al-insana qad yu'ajjaru ala alkhairi min haythu la yash'ur wa la yaqsud. Wannan gaba ta hadisi tana nuna mana cewa ashe shi mutum yana iya haɗuwa da wani alkhairi ta inda bai yi tsammani ba kuma bai yi zato ba. Li'anna hadha ar-rajula ma qasada anna ar-rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yasma'u wa yatadhakkaru ma nusiya. Domin wannan mutumi bai yi tsammanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana sauraren sa ba, domin bai yi karatu da nuhin Annabi ya saurare sa ba. Amma a tare da haka sai gashi ya tunatar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama abin da aka mantar da shi. Wa ma'a dhalika hasala lahu hadha alkhair. Tare da wannan bawan Allah sai haɗu da wannan alkhairi mai girma. Wannan alkhairi mai girma shine Annabi ya yi masa addu'a ya ce yarhamuhullah, Allah ya ji kansa da rahama. Har yanzu a cikin wannan hadisi malam ya ce wa fihi du'a'ul lil insani fi mithli ma ahsana bihi. Wannan hadisi yana karantar da mu cewa ya kamata a yi addu'a ga mutum gwargwadon alherin da ya yi, gwargwadon kyautatawar da ya yi, to sai a yi masa addu'a, a yi masa sakayya da abin da ya yi na alkhairi. Saboda Annabi ya ce yarhamuhullah. Fa inna dhikral insani li ayatin nusiyaha min kitabillahi min rahmatillahi bi. Domin ko shakka babu a tunatar da mutum wata aya da aka mantar da shi daga cikin littafin Allah yana daga cikin rahamar Allah a gare sa. Fa nasaba an yudda lihaza al-mudhakkir bir rahma. Saboda ka sai ya dace a yi addu'a ga wannan mutume da ya tunatar da kai wannan aya da kan manta. Har yanzu malam sai ya kawo wata gaba ya ce wa hal naqulu innal afdala an naqula jazahu Allahu khairan zakarani aw yarhamuhu Allah. To ga wani abu, shin wai za mu ce da mutumin da ya tunatar da mu ayar da mun kamanta ko surar da mun kamanta, za mu faɗa masa mu ce jazahullahu khairan, haka za mu faɗa, ko kuwa mu ce yarhamuhullah? Wanne ya fi dacewa mu faɗa? Malam ya ce al'afadalu ma qalahu rasulu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, la shakka an naqula yarhamuhullahu kama qala an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam aula. Lalle ku shakka babu abin da yahi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa shine yafi, kuma mu faɗa kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya faɗa shine abin da ya dacewa, yarhamuhullah. Duk wanda ya tunatar da kai wata aya wadda kan manta, ka ce masa yarhamuhullah. Wannan shine ladabi daga cikin ladubba na mai karatun Alkur'ani, har idan ya zo ya manta wata aya ko ya manta surar da ayar take, wani dan uwa ya tunatar da shi sai ya ce yarhamuhullah, ba wai ya ce jazakallahu khairan ba. Qala an-Nawawi wa fihi ay al-hadith karahatu qawli nasiya ayata kaza wa hiya karahatu tanzihin. Imam an-Nawawi ya ambata a cikin wannan hadisin yana bayani ya ce wato wannan hadisi na Nana Aisha yana nuna mana an karhanta mutum ya ce nasiya ayata kaza wa kaza, ya manta aya kaza da aya kaza, an hana haka nan. Wannan karahatu tanzihin ne, wato karahatu tanzihin ne, karhanci ne na abin da ba a so mutum ya faɗa ba. Karahatu tanzihin yana nunawar abin da an ka kyamata daga cikin ladabi na musulunci, ba a so mutum ya ce na manta aya kaza ba ko na manta sura kaza, sai dai ya ce an mantar da ni aya kaza ko an mantar da ni sura kaza. Wa annahu la yukrahu qawlu unsituha, domin ba a karhanta mutum ya ce an mantar da ni ba. Wa inna ma nuhiya an nasituha, sai dai abin da an ka hana mutum ya ce na manta ta.
Li'annahu yatadamman at-tasahala fiha wa tagafala anha, domin faɗar na manta aya kaza ko na manta sura kaza to ya ƙunshi at-tasahala fiha, akwai sakaci a cikin al'amarin, wata gafala anha, kuma akwai rafkana game da wannan sura ko wannan aya har an kamantar da ita. Don haka sai musulunci ya hana ka faɗi wannan saboda ladabi, sai dai ka ce an mantar da ni. Kuma inda za mu iya gane wannan bayani cewa kalmar na manta ba ta da kyau ga Alƙur'ani, akwai sakaci a ciki, akwai gafala a ciki. Abinda Ubangiji subhanahu wata'ala ya haikaito mu a suratu Taha, inda Allah madaukakin sarki ya ce wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya hakaito mana a wannan aya yana cewa wa man a'rada an zikri, duk wanda ya kauda kai daga ambatona na Alqur'ani, fa inna lahu ma'ishatan danka, ko shakka babu wato yana da rayuwa mai kunci a wannan gidan duniya. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, kuma ranar gobe alƙiyama Allah ce za mu tayar da shi makaho. Qala rabbi lima hashartani a'ma, sai ya ce ya Ubangiji me yasa ka tayar da ni makaho alhali can duniya ina mai gani? Lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira, alhali a can duniya ina mai gani. Qala kadhalika atatka ayatuna, Ubangiji subhanahu wataala ce a'a kamar haka ne ayoyinmu suka zo maka, fanasitaha, sai kan mance ta. Kun ga wannan fanasitaha, sai kan manta ta. Wannan manta da ake magana zammul hal ne, ba zammul qaul ba. Ana zammul hal la zammul qaul. Ubangiji subhanahu wataala yana zargin wato kin aiki da Alqur'ani, kin aiki da umarnin Alqur'ani. Ba don haka ba ana magana ne ga zargi ga faɗar maganan mantawa ɗin ba, ana magana akan halin da mutum yake na bijire ma gaskiya, na bijire ma Alqur'ani. Allah shi kare mu. Har yanzu malam ya ci gaba da bayani ya ce mas'alatun ma hukumu man hafaza alquran aw shay'an minhu summa nasiyahu. Wata mas'ala, wato ga wani abu mai muhimmanci, menene hukuncin wanda ya haddace Alqur'ani ko wani abu na daga cikin Alqur'ani sannan kuma sai ya manta shi? Don kam da yawa mutum na iya haddace Alqur'ani ya shiga zuwa neman wani ilimi kuma wanda ba na Qur'ani ba, sai wani dalili ya bijiro ya gafala daga kiyaye haddasa har Qur'ani ya kubuce. Ko kuma mutum ya haddace wani abu na wasu surori ko wasu ayoyin Alqur'ani sai ya shagaltu da wani ilimi, bai mai da hankali da konko makaranta wannan surorin ba ko waɗannan ayoyin ba, har kuma su kubuce ya mance su. Kuma gashi wata magana ta yawaita a bakunan mutane cewa duk wanda ya haddace wani abu na Alƙur'ani yammance akwai narkon azaba a kansa, kamar yadda malam zai gaya mana wannan hadisin bai inganta ba. Na'am, aljawab, malam ya ce abin da ansa wannan magana, qalat allajnatu da'ima, kwamiti na manyan malamai na duniya ya amsa wannan tambaya ya ce fala yaliqu bil hafizi lahu, baya dacewa ga wanda ya haddace Alƙur'ani an ya gafala an tilawatihi, ya rafkana daga karanta shi, wala an ya furda fi ta'ahudihi, ko kuma ya yi sakaci game da maimaita karatunsa yana kwankoma shi. Bal yanbaghi an yattakhiza li nafsihi minhu wurdan yawmiyan yusa'iduhu ala dabtihi wa yahula duna nisyanihi. Mala ya ce a'a, kai abin da ya kamata ga duk wanda ya haddace Qur'ani ko ya haddace wani abu na Alƙur'ani, wato ya riƙe wani lokaci a kullum wanda yake yin wuridi na karanta Alƙur'ani, yusa'iduhu ala dabtihi, wanda zai taimaka masa wato ga kiyaye haddatasa, wanda zai shiga tsakaninsa kuma ya hula duna nisyanihi, wanda wannan lokacin da yake konko makaratu zai shiga tsakaninsa daga yamanta Alƙur'anin, saboda ka yi ta konko makaranta shi. Wannan shine abin da ya kamata. Rija al-ajr, kuma yayi wannan karatu yana kwaɗayin samun lada a wurin Allah subhanahu wata'ala, wal istifadati min ahkamihi aqidatan wa amalan, kuma yayi wannan karatu domin ya fa'idantu da hukunce-hukuncen da ke cikin Alƙur'ani a aƙida da aiki. Domin Ƙur'ani ana buƙatar kana karatunsa domin ka yi aiki da ilimin da ke cikinsa. Allah ka ba mu wannan. Walakin man hafaza shay'an min alquran thumma nasiyahu an shugulin aw ghaflatin laysa bi asimin. Sai da duk mutumin da ya haddace wani abu na Alƙur'ani kuma ya manta abin nan da ya haddata saboda shugulinsa, Saboda ya shigalta da wani fannin ilimi. Au gaflatin, ko ku a arab kana ɗaya ce irin ta rayuwa, ya ƙi mai da hankali ya kula da haddasa har ta kuɓuce, to laisa bi athimin, wannan ma ba mai zunubi ba ne, ba a cewa ya zunubi. Wa ma warada min alwa'id fi nisyani ma qad hufiza lam yasih an nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma abin da anka ce an ruwaito na narkon azaba ga wanda ya haddace wani abu na Alkur'ani ya manta shi, aka ce annabi ya faɗa, to wannan bai inganta daga manzon Allah ba. Haka malamai, kwamitin malamai ya faɗa na duniya, kwamitin malamai da ake ce ma a Allajnatu Da'ima lil Buhusil Ilmiya wal Ifta, a cikin littafi juz'i na 4 shahi na 64, haka an ka kawo wannan bayani. Kuma har yanzu gaba ta biyar a cikin ladubban musulunci game da karatun Alkur'ani, wujubu tadabburil Qur'an, wajibi ne a ɗora yin tadabburin Alkur'ani. Tadabburin Alkur'ani wajibi ne, ana karanta shi bit tadabbur, a karanta shi domin a fahimce sa, a fahimci ma'anonin Alkur'ani, a fahimci saƙon da Ƙur'ani yake son ya isar, a fahimci Alkur'ani maganar Allah ce, a girmama maganar Allah, a yi ladabi ga maganar Allah, a yi aiki da maganar Allah, a yi aiki da hukunce-hukuncen Allah da suka zo a cikin Alkur'ani, a kiyaye umarnin Allah a ciki, a kiyaye hanin Allah a ciki, a yi tadabburin abubuwa na ƙissoshi da sun ka shige na al'ummomin da sun ka shige, na yadda sun ka bijire ma umarnin Allah, Allah ya halakar da su. A kiyaye abubuwa waɗanda Ubangiji Subhanahu wata'ala ya bayyanar, waɗanda ya ce ma wannan al'umma su mai da hankali a kansu. Duka yana daga cikin tadabburin da Alƙur'ani yake son mu musulmi mu kula da shi. Malam ya ce tadafaratin nusus ala tadabbur ayatul kitabil aziz. Game da ladabi na karatun Alƙur'ani, wajibi ne a yi tadabburin Ƙur'ani. Nassosa na ayoyin Ƙur'ani sun zo da yawa da yawa, linkin ba linkin, ala tadabbur ayatul kitabil aziz, game da ayi tadabburin ayoyin littafin Allah mabuwayi. Wa qad sabaqa bayanu ɗarfan min zalika, kuma bayani ya gabata tun a farkon babi game da tadabburi game da Alƙur'ani. Allah maɗaukin sarki yana cewa afala yatadabbaruna alqur'ana walau kana min inda ghairi llahi lawajadu fi ikhtilafan kathira. Shin ba za su kula da Alƙur'ani ba ne? Ba za su kula da Alƙur'ani ba? Walau kana min inda ghairi llah, da wannan Qur'ani ya zo daga wurin wani Allah, lawajadu fi ikhtilafan kathira, da an samu a cikin Alƙur'anin nan, da an samu sabawa mai yawa a cikinsa. Amma da yake daga wurin Allah yake, zaka ga kissa da ta so ta Annabi Musa a Suratul Baqara bata ci karo da kissa da ta zo a cikin Shu'ara ba, ko a cikin Taha, ko a cikin Araf ba. Za ka ga kissar Annabi Ibrahim alaihi salam da ta zo a wurare daban-daban babu cin karo. Kissoshin annabawa daban-daban da suka zo ba su yi cin karo ba, kowace tana ƙarfafa wani. Hukunce-hukuncen da suka zo a Alƙur'ani babu cin karo. Saboda haka ya nuna Alƙur'ani daga gurin Allah yake. Qala Ibn Sa'adi, a Sheikh Nasiru Sa'adi, Allah ya ji kansa da rahama, yana cewa ya amuru ta'ala bi tadabbur kitabihi, Ubangiji subhanahu wata'ala yana umurta da ayi tadabburin Alƙur'aninsa, ayi tadabburin littafinsa. Wa huwa ta'ammulu fi ma'anihi, abin da ake nufi da tadabburin Alƙur'ani shine lura da ma'anonin Alƙur'ani. Wa tahdiqil fikri fihi, da zurfafa tunani a cikin ma'anonin Alƙur'ani, zurfafa tunani ga saƙon da Ƙur'ani ya zo da shi. Wa fi mabadi'ihi, kuma a yi tunani mai zurhi game da hikimomin da Ƙur'ani ya zo da su. Alƙur'ani ya zo da hikimomi birjit. Wa awaqibihi, sannan a yi tunani game da matsalolin da Ƙur'ani ya zo da shi wanda littattafan da sun ka gabaci Alƙur'ani ba su zo da shi ba. Wa lawazimi zalik, a kuma mai da hankali ga fahimtar lawazim, wato abin da yake lizamtarwa game da aiki da Alƙur'ani. Aiki da Alƙur'ani yana lizimtar da samun rahama da gidan aljanna, Allah ka samu ciki. Haka nan a yi lura da abin da yake lazimtarwa na bijire ma aiki da Ƙur'ani, domin rashin aiki da Alƙur'ani yana lizimtar da shiga cikin hushin Allah da azabar Allah a ranar gobe alƙiyama. Allah shi kare mu. Fa inna fi tadabbur kitabillah maftahan lil ulumi wal ma'arif. Ko shakka babu a cikin tadabburi ga littafin Allah wani irin mabuɗi ne ga ilimi, ga ilmummuka masu yawa da kuma fahimta mai faɗi. Wa bihi yustantaju kullu khair.
Kuma da Alƙur'ani ake samar da kowane irin alkhairi. Wa tustakhraju minhu jami' al-ulum, da Alƙur'ani ake fitar da dukkan ilmin muka. Kowane irin ilimi da kun ka gani, daga cikin Alƙur'ani an ka hiddar da shi. Wa bihi yazdadu al-imanu fil qalb, da Alƙur'ani ne kuma imani yake daɗuwa a zuciya. Wa tarsukhu shajaratuhu, kuma da Alƙur'ani ne itaciyar imani take samun gindin zama a cikin zuciyar mutum, take dasuwa a cikin zuciyar mai imani. Fa innahu yu'arrifu bir rabbil ma'bud, ko shakka babu da Alƙur'ani ake sanin Ubangiji abin bauta. Wa ma lahu min sifatil kamal, da Alƙur'ani ake sanin abin da Ubangiji subhanahu wata'ala yake da shi na siffofin kamala. Wa ma yanzahu anhu min samatin naqas, da abin da Ubangiji ya tsarkaka gare shi na ɗabi'un nakasa. Da Alƙur'ani ake sanin abubuwan da suka koru ga Allah subhanahu wata'ala da ababen da ba su dace a jingina ma Allah subhanahu wata'ala ba. Wa yu'arrifu tariqal mawsulati ilaihi wa sifati ahliha, da Alƙur'ani ake sanin hanyar da take sadar da mutum zuwa ga Allah da kuma siffar mutanen Allah, mutanen Ƙur'ani, mutanen imani, duk da Ƙur'ani ake sanin wannan. Wa ma lahum inda qudumi alaihi, da abin da suke da shi idan sun zo wajensa, waɗanda sun bi Allah sun kai riko da Alƙur'ani, irin sakamakon da za su samu idan sun je gaban Allah, da Alƙur'ani ake gane irin wannan sakamakon. Allah ka samu cikin masu dacewa da shi. Wa yu'arrifu al-aduwwa alladhi huwa al-aduwwu ala al-haqiqa, da Alƙur'ani ake iya sanin maƙiyi wanda an maƙiyi na haƙiƙa ne. Da Alƙur'ani kake iya gane wane ne maƙiyi wanda an maƙiyi na haƙiƙa. Wa tariqal mawsulati ila al-azab, da Alƙur'ani ake iya gane hanyar da take iya kaiwa zuwa ga azaba, Allah ka tsare mu. Wa sifata ahliha, da Alƙur'ani ake iya gane siffar mutanen wuta, mutanen da ke gamuwa da azabar Allah, Allah ka tsare mu. Wa ma lahum inda wujud asbabil iqab, da Alƙur'ani ake iya ganewar wato abin da yake akan su waɗanda sun ka saba ma Allah din a lokacin da aka samu sabubba na haɗuwa da hushin Allah. Babu wata azabar Ubangiji da za ta sauka ga mutum a duniya ko a lahira face sai da mutum ya yi riko da sababi wanda zai kai shi ga hushin Allah. To da Alkur'ani ake iya gane in an riƙa wannan abu za a kai ga hushi na Ubangiji subhanahu wata'ala, saboda an riƙa sabab wanda zai kawo hushin Allah da azabar Allah. Allah ka tsare mu. Wa kullum mazdada al-abdu ta'ammulan fihi, duk sadda bawa ya mayar da ƙoƙari da himmarsa da aiki da Alƙur'ani, ya sa lura da Alƙur'ani, izdada ilman wa amalan wa basiratan, to zai ƙara ilimi da aiki da ilimi da basira. Abin nuhi, duk sadda ɗan adam ya mai da Alƙur'ani shine inda maɓuɓɓuga iliminsa, to koyo shi yana ƙara zurfafa ga fahimtar ilimin Alƙur'ani, yana ƙara ilimi, yana ƙara aiki da ilimi, yana ƙara basira da fahimtar abin da bai fahimta ba a jiya. Walizalika amara Allahu bizalika, saboda haka ma Ubangiji subhanahu wataala yayi umarni da haka, ya ce afala yatadabbaruna alqur'ana walau kana min inda ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Saboda idan ana tadabburin Alqur'ani za a san Allah, idan ana tadabburin Alqur'ani za a san addinin Allah, idan ana tadabburin Alqur'ani za a ƙara ilimi, idan ana tadabburin Alqur'ani to ko shakka babu za a ƙara basira. Wasalaf min as-sahabati ridwanullahi alaihim, magabata daga cikin sabon manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa man ba'dahum, da waɗanda sun ka biyo bayan sahabbai, dabaqu zalika amaliyan, su kan sun ɗabbaka aiki da Alqur'ani a aikace, sun ɗabbaka aiki da Alqur'ani a aikace. Abinda suke karantawa na Alqur'ani na ilimi lalle sai sun yi aiki da shi. Saɓanin yau da za ka gani malam daban, ilimi daban, Allah ka kare mu. Da za ka ga mutum yana jin gaskiya, ana faɗa masa gaskiya kuma yana gane gaskiya, amma kuma sai ya ƙi aiki da gaskiya. To su sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama da almajiransu da waɗanda sun ka biyo bayansu, su kan ko shakka babu ɗabaƙu zalika amaliyan, sun ɗabbaka aiki da Alƙur'ani a aikace. Ga ruwaya na wadda Imam Ahmad yayyo, wadda ya karɓo an Abi Abdurrahman ƙala haddasana man kana yuqri'una min ashabin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa'inda suke karantar da mu daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama sun ba mu labari daga Abu Abdurrahman, shi yake faɗa mana wannan magana wadda Imam Ahmad ya ruwaito. Yace annahum kanu yaqtara'una min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama 10 ayatin. Su kan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama sukan karanta aya 10 daga manzon Allah, daga Alqur'ani, Za su karanta ayoyi guda 10 daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Fala ya'khuzuna fi ashr al-ukhra hatta ya'lamu ma fi hadhihi min al-ilmi wal amal. Ba sa komawa inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su karɓo wasu ayoyi 10 sai sun daddaki waɗannan ayoyin 10, sun san abin da ayoyin suka kunsa na ilimi da aiki da ilimin. Wato sai sun gane ilimin da ayoyin sun ka kunsa, kuma sai sun yi aiki da abin da ayoyin nan sun ka kunsa. Fata'allamul ilma wal amala, saboda haka sai sun ka koyi ilimi da aiki da ilimi lokaci ɗaya. Wannan magana a cikin Musnad na Imam Ahmad take, hadisi na 22971. Wa yusta'anasu lidhalika aidan mimma rawahu Malik fi muwatta'ihi an Yahya ibn Sa'id annahu qala: kuntu ana wa Muhammad ibn Yahya bin Hibban jalisain, fada'a Muhammad rajulan faqala: akhbirni billadhi sami'ta min abik. فقال الرجل: أخبرني أبي أنه أتى زيد بن ثابت فقال له: كيف ترى قراءة القرآن في سبع؟ فقال زيد: حسن، ولأن أقرأه في نصف أو عشر أحب إلي، وسلني لما ذلك. قال: فإني أسألك. قال زيد: لكي أتدبره وأقف عليه. Wannan ruwaya da anka samu a cikin ruwayar Muwatta Malik, wadda Imam Malik ya fitar da isa, mai wannan littafi na Kitabul Adab, Fuad bin Abdulaziz, sai ya ce wa yusta anasu lidhalika, ana samun natsuwa da wannan bayani da ya gabata na magabata, abinda Imam Malik ya rawaito a cikin muwaddarsa an yi bin Sa'id daga Yahya bin Sa'id annahu qala, shi Yahya bin Sa'id ya ce kuntu ana wa Muhammad bin Yahya bin Hibban jalisaini, ya ce ni da Muhammad bin Yahya bin Hibban muna zaune wuri guda. Fada'a Muhammad rajulan, sai shi Muhammad bin Yahya bin Hibban sai ya kira wani mutum. Faƙala akhbirni billazi sami'ta min abik, ba ni labari daga abin da ka ji daga babanka. Faƙalar rajul, sai shi mutumin ya ce ma Muhammad bin Yahya bin Hibban, akhbarani abi, babana ya bani labari, annahu ata Zaid ibn Thabit, cewa lallai shi ya zo ma Zaid ibn Thabit. Faƙala lahu: kaifa tara qira'atul qur'ani fi sab'in? Ya zo wajen sahabin annabi da ake kira Zaid bin Thabit, ya ce me kake gani game da karanta alqur'ani cikin kwana 7 a sauke shi? Faƙala Zaidu, sai shi Zaid bin Thabit ya ce hasanun, a abu ne mai kyau kam, karanta qur'ani cikin kwana 7 abu ne mai kyau. Wali an aqra'ahu fi nisfin aw ashrin ahabbu ilaihi, yace amma dai in karanta shi cikin rabin wata, cikin kwana 15, aw in karance shi cikin kwana 10, ahabbu ilaihi, yace shi yayi soyuwa a gare sa. Salni lima zalik, ka tambaye ni don me nace haka. Qala fa inni as'aluka, shikenan sai shi mai tambaya yace ina tambayar ka don me ka son ka karanta alqur'ani cikin rabin wata, cikin kwana 14 ko 15, ko don me ka fi son ka karanta alqur'ani ka sauke cikin kwana 10? Qala Zaidu likai atadabbarahu, domin in yi tadabburin sa, shi yasa ne yasa in sauke cikin rabin wata ko cikin kwana 10. Wa aqifu alaihi, kuma in tsaya akan abin da na fahimta din, ba wai in yi ta karatu zur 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 babu fahimta ba. Yan uwa musulmi, idan mun ka diba za mu ga ko shakka babu sahabi annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce ya san sauke alqur'ani cikin rabin wata, kwana 15 ko cikin kwana 10, ya yi mai daɗi da shi sauke cikin kwana 7. To yaya kenan da waɗanda suke karanta alqur'ani cikin kwana guda? Akwai mahadata ƙur'anin da suke zaunawa su yi ta rera alƙur'ani babu numfasawa, a wahalce, su fara tun cikin dare har garin Allah shi waye, abinda suke ƙoƙari dai su yi sauke alƙur'ani. Wannan babu tadabburi a ciki, kuma ya saba ma abinda sunna ta zo da shi, domin ga hadisai mun karanta game da wannan, kuma ya saba ma ladabi na alƙur'ani. Allah ka albarkace mu da bin ladabin alƙur'ani da aiki da ladabban musulunci gaba ɗaya. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
في حسن خلقا حسن يا رب لنا الخلقا، فالعبد بأخلاق سبقا.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا.